A nemi aurensu ta hanyar yin jirwaye mai kamar wanka. Kenan kamar ita wadda take cikin takaba, ai ba a neman auren ta kai tsaye ko? Sai dai a zo in direct, ba a zuwa direct. Yanzu ya halatta lokacin da mutum zai nema auren ta ya zo ya faɗi wata kalma wadda take nuna cewa ya aza dosi, amma bai halatta ba ya zo ƙarara ya sarraha. Kari misalin kawai ya zo ya ce, kai, ke fa irin ku gaskiya ba su cika rasa maza ba, irin ku waso san su ake. To kaga da ya faɗi haka shikenan. Yanzu tana yiwa ita mai hankali ce, kai tsaye ta gane cewa dose ne ya aza, tunda ta san Allah ya hana a zo a bayyana ƙararrako na neman aure, ko kuma kawai ya ɗora shafar kan ɗanta yana ɗan baba ta hoya ka. To kaga duka ire-iren waɗannan su dai ƙwararri sun san yadda abubuwan suka da irin waɗannan. To shine sai Allah ya bambance tsakanin bayyanawa ƙarara ka ce kana son ta da kuma yin alamomi. Ya ce ya halatta a yi alamomi, shine jirwaye mai kamar wanka, ya ce ya halatta ko, amma bayyanawa bai halatta ba. To wannan malaman sai suka ce tunda Allah ya bambance tsakanin at-tasrihu da at-ta'rib, kenan mu ma dole mu bambance. Wanda ba ƙarara ba ya zo ya ma mutum ƙazahin zina, kawai cewa ya ai wance ku bar ganin ta cikin hijabin nan, munafuka Allah ce, mu duk mun san sirrinta kuma duk muna da labarinta. To wannan za a kai shi wajen alƙali ne ya ladabtar da shi, amma ba za a mai hukuncin ƙazahin zina ba. Wasu kuma malamai suka ce a wannan hukuncin shi ɗaya, domin da ya ce haka nan zai bar sauran mutane da wato wani hazo cikin zukatansu, su za su ɗauka kenan waccan mace ma da muke ganin ta haka ashe ɗiyar banza ce, saboda ga wani nan wurin ya ci da ya san sirrika. To kai tsaye za a fahimci watakila zina yake nihi take yi. Sai suka kenan akwai saɓanin malamai, su suna ganin ƙarara wannan hukuncin shi hukuncin wanda ya ƙazahin zina, wasu kuma suka bambance. Allahu a'lam. Amma lokacin sahabbai an samu ire-iren wannan, wasu an zartar da hukunci akan wanda ya irin wannan alamomin. Misali akwai Hutai'a da ya yi wata waƙa tashi wanda yake ce ma wani, yake ce mashi uq'ud fa anta ta'imul.